Ɗan mace, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 8. A littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata ne daidai inda kula da nurse ɗin da ke ɗakin ta yi da halin da take ciki yana neman sawa ka faɗo daga jikinta. Ta yi saurin karɓe ka daga hannunta ta mayar cikin na'ura. Bin nurse ɗin ta yi da ido, idanuwanta suka sauka kan takarda da ke jikin na'ura mai ɗauke da sunan Rafikson. A hankali ta kai hannuwa ta ciro, hawaye na ci gaba da zuba a idanuwanta. Nurse ɗin ta bi ta da kallon tausayi tana tambayar ta ko lafiya. Da ƙyar Hauwa ta yi shiru tana kallon rubutun har a lokacin ta ce, a littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Don Allah ‘yar uwa, za ki yi min wani taimako? Ta ce, faɗi, kada ki damu, insha Allah idan ina da yadda zan yi na taimaka miki zan yi. Godiya Hauwa ta yi mata ta ce, sunan nan nake so ki canza min. Nurse ɗin ta ce, oh, an sa wa baby ɗin suna? Hauwa ta ce, eh, an sa masa. Murmushi nurse ɗin ta yi ta ce, masha Allah, menene sunan? Ba tare da Hauwa ta yi shawara da kowa ba ta ce, Nuras. Wow, but dan Allah zan iya tambayar ki? Nurse ɗin ta faɗa tana kallon Hauwa da kanta ke ƙasa ta ce, faɗi tambayar ki. Ta ce, ma'anar sunan nan da kika faɗa, don Allah za ki faɗa min. Na ji daɗin sunan sosai, ya min daɗi. Bata ɗago ba ta ce, abun nan ne na Nur. Ta ce, gaskiya na gode, but na ce ba za ki iya min kyautar baby? Ina son shi sosai. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ɗago kanta da ke ƙasa ta ce, wannan shine farin ciki na, amma tun da kina son shi na baki. Murmushi nurse ɗin ta yi cikin jin daɗi ta ce, kai, amma gaskiya na gode sosai, kyautar baby sukutum, Allah da ya ƙara muku lafiya maman baby. Hauwa ta ce, amin. Tana zaune nurse ɗin tana yi mata hira, tunda ta kula tana cikin damuwa har ta rubuta sunanta ta ce mata, kin ga sunan yayi ko? Da ƙyar dai Hauwa ta sake ɗaga kai tana kallon takarda, ganin Nuras Rafik a jiki ɓaro-ɓaro wasu hawayen suka sake taho mata. Da sauri ta girgiza kai ta ce, a'a. Kasa fahimtar abin da take nufi nurse ɗin ta yi, har ma ta matso kusa da ita ta ce, bai yi ba kenan sunan? Ta gyaɗa mata kai. Me za a rubuta to? Sai da ta share hawayenta tana sake kallon yaron da ke kwance a cikin incubator, jikinsa duk an yi connecting na na'urori, yana bacci, ta ce, Nuras bin Hauwa. Kallon ta nurse ɗin ta dinga yi kamar ma ta ga baƙuwar halitta. Can da ta ga dai ba za ta iya yin shiru ba, ta janyo kujera ta zauna tana kallon Hauwa ta ce, don Allah ki haƙuri ‘yar uwa, idan ma har magana ta za ta saka ki ji babu daɗi. Da kai Hauwa ta amsa mata saboda kukan da take har a lokacin ya ƙi bari ta yi shiru, tana nan tana ta yin kuka. Nurse ɗin ta ce, idan babu damuwa, can we be a sisters so that sai mu yi maganar a matsayin 'yan uwa ba mai kula da yaro ba? Hauwa ta sake ba gyaɗa mata kai. Godiya ta yi mata sannan ta ce, don Allah menene dalilin da yasa kike cewa a sa mishi sunanki alhalin na san yana da mahaifi? Sai da ta yi ƙoƙarin tsayar da sabbin hawayen da ke sake taho mata sannan ta yi wa nurse ɗin takaitaccen bayani akan matsaloli da suka samu wanda su ne silar da suka janyo musu faɗawa mawuyacin hali da suka tsinci kansu a ciki. Da ta samu dai ta ɗan faɗa wa nurse ɗin wancan lokacin, sai ta ji zuciyarta ma har ta aminta da ita. Wani irin kuka take tunda ta samu ta fitar da maganar daga ranta. Burinta kenan a lokacin yadda take ciki damuwa. Tana cike da damuwa. Ta samu dai wanda dai za ta fitar da maganan koyaya ne ma ta fitar kuma ta fitar kuma ta huta da raɗaɗin da ke addabarta. Tausayin Hauwa da baby ya sa nurse ɗin bata ma gama jin labarin su ba sai da ta yi musu hawaye ita ma. Tana kallon Hauwa bayan sun gama magana ta ce, kada ki damu ‘yar uwata, insha Allah komai mai wucewa ne. Da yardan Allah lokaci zai zo da Rafiq zai neme ku duka. A lokacin zai ji kunyar wulaƙanta kyautar da Allah ya yi masa. In Allah ya yarda sai yaron da ya nuna baya ƙauna ya zame mishi jigon da ba zai taɓa samun kamar sa ba a rayuwarsa. Fatan da zan masa shine Allah ya nuna masa hanyar gaskiya komai lokacinsa. Komai tsawon lokaci, ya Allah Ubangiji ya ganar da shi. Sun jima sosai nurse ɗin tana yi mata hira saboda tana son rage mata damuwa. Dawa za ta tafi, nurse ɗin ne ta faɗa mata sunanta Aida.
Hauwa ta mata sallama ta koma room ɗin da take. Da yake duka a ward ɗin ɗaya suke, tana shiga ɗakin su Hajiya suna zaune tun fitarta suna hira da Maimunatu. Ta yi sallama suka amsa, ta wuce saman gado ta kwanta ta yi shiru, bata sake magana da kowa ba. Bayan wani lokaci Hajiya ta je ganin yaro ta tarar da abun da Hauwa ta yi. Ta yi zato ma tana mata faɗa ne. Tana mata faɗan me yasa ma za ta yi haka, alhalin kowa ya san yaro nasu ne ita da Rafiq. Babu kunya Hauwan ta fashe da kuka but ta kasa magana. Hajiya jikinta ya yi sanyi, ta matso ta rarrashe ta. Hauwa ta yi shiru cikin sanyi da lallami. Hajiya ta tambaye ta ko me yasa ma ta yi haka. Bata ɓoye mata ba, ta sanar da Hajiya kaf abin da ya faru a ranar da incident ɗin ya faru. Hajiya ta ji baƙin cikin abin da ya faru, musamman ma sakin da Rafiq ɗin ya yi, amma da yake babu yanda za ta yi tunda dai ya riga da ya yanke hukunci, ta ce ai shikenan, kansa ya cuta ba ni ba. Allah ya baki lafiya daughter, ki yi haƙuri da duk abin da zai faru, insha Allah tunda ya ce baya son yaron nan sai ya zama mafi ƙololuwar alkhairi a rayuwarsa, da yardan Allah zai yi nadamar abin da ya aikata a nan gaba. A zuci Hauwa ta ce Allah ya sa. Hajiya da ke riƙe da ita ta ce maza maza kwanta ki huta kin ji, Allah ya ƙara muku lafiya. Da Alhaji ya zo duba su, shi ma lokacin da Hajiya ta faɗa masa ya ji baƙin ciki sosai, har ya ji ina ma a ce yana da wani ɗa namiji da a yau ya ɗaura musu aure da Hauwa, ko don ma ya huce takaicin kunyar da Rafiq ɗin ya sa shi ya ji. Sai dai kan da yake ‘'ya'yan duka guda biyu ne Allah ya bashi da su baya da su bayan wanda ma suka binne guda uku, biyu bari ɗaya kuma an haife shi, rayuwarsa ce dai Allah bai nufa zai yi mai tsayi ba, sai shi yasa matan da yana jariri ya karɓi kayansa. Alhaji ya yi wa baby huɗuba da sunan Nuras kamar yadda Hauwan ta zaɓa. A kullum duk wanda zai ɗauke ka tunda dai aka yi haihuwarka duk a babu wanda ya san abin da yake faruwa har a lokacin. Addu'a yake Allah ya sa ka kasance haske ga mahaifiyarka kamar yadda ta ambace ka. Bayan shafe kwanaki da aka riƙe ku a hospital aka sallamo ku muka dawo gida baki ɗaya. Hajiya ta ci gaba da kula da ku kullum rana tun da kuka fito daga hospital na kasance ina tafi akan hanyar gidana da gidan kakaninka, ba don komai ba sai don na duba yaya kuke, har Allah ya sa duka kuka samu lafiya kamar yadda kullum ake sake samun ci gaba. Kana girman ka da wayo. Hauwa kuma ta koma shiru, ta daina ma hira da kowa, kullum cikin keɓe kanta take daga idanuwan mutane, ba ta buƙatan kowa ya sanya ta a idonsa. To, ina labarin Rafiq? Ɓangaren Rafiq mahaifinka kam tun daga wannan tafiyar da ya bar gidan cikin fushi sai ya kasance shi bai sake waiwayen gida ba. A waya idan an kira babu wanda yake samun shi, shi ma kuma baya kiran kowa. Tun ranar da Hauwa ta haihu da Hajiya ta buga waya ta faɗa masa ya daure ya ce Allah ya raya. Daga haka har ta gama maganar da za ta yi bai sake cewa komai ba. Lokacin da suka samu labarin abin da ya faru tsakankaninsu a bakin haihuwa, Alhaji Zakar ya kira shi ya yi masa tas, shi ne ma ya sake jin haushin Hauwa akan ta haɗa shi faɗa da mahaifansa, suna ganin laifin shi. Suna gama waya a lokacin gaba ɗaya cire sim card ɗinsa ya canza wasu. A cewar shi tunda dai sun zaɓi zama da ita su je can su yi ta son ta. Shi ya haƙura zai zauna a nan har zuwa sanda ma za su gane gaskiyar abin da yake so su fahimta. Zamansa a ƙasar bayan ya 'yan watanni ne ya kama aiki da yake lokacin ya kammala ma karatunsa. Cikin hukuncin Ubangiji tunda da ya fara aiki da school ɗin da yake a ƙarƙashinsa kuma ya karatu a matsayin lecturer a ɓangaren economics. Ko shekara bai kai da farawa ba, World Bank suka yi masa sanarwar neman ƙwararru a ɓangaren economics. Da yake harka ce ta ƙwaƙwalwa kuma alhamdulillahi Rafiq yana da ƙoƙari sosai, tun kafin ma ya ji labarin wasu abokansa da suke tare da shi a ƙasar suka shawarce shi ko zai gwada sa'arsa ya tura details ɗinsa through Gmail da suka ba da. Kayan turawa Rafiq ɗin ya duƙufa. Turawa Rafiq ɗin ya duƙufa addu'a bayan ya tura ba da wasa ba. Tun da ya tura yake jiran amsar su, still dai yana ci gaba da aikin shi. A weeks later da tura details suka masa replying idan ya shirya special exam ɗinsu ya tuntuɓe su duk lokacin da ya samu damar shigowa ƙasar. Cike da farin ciki lokacin da ya ga saƙon ya tattara komansa a satin ya bar ƙasar, because dama zaman ƙasar ya ishe shi, taurin kai ne kawai ya sa shi zama. Ya tura takardar ban haƙuri ga hukumar college ɗin da yake aiki ya ajiye musu aikinsu. Lokacin da jirgin su ya yi arriving a babban birnin Washington.
Taxi ya samu da zai kai shi masauki. Ya samu hotel mafi sauƙi kuma mafi kusa, 1818 Street ya sauka. Kwana 2 da zuwansa ƙasar, bayan ya huta sannan ya yi shirin tunkarar World Bank headquarter. Daga hotel ɗin da ya sauka zuwa headquarters babu wani nisa sosai. Duka bai fi mutum ya taka ma da ƙafa ba. A cikin sama da mutum 100 daga ƙasashen duniya mabambanta, Rafiq becomes na farko. Bayan special exam da suka yi, ya samu damar zamowa ɗaya daga cikin ma'aikatansu. Yanayin gogewarsa a ɓangaren cikin takaitaccen lokaci da kama aiki ya zamo wani jigo a gurinsu. Tun da ya fara aiki ya riƙe aikinsa da gaskiya babu wasa. Ci gaban rayuwa ya kasance yana zuwa masa a kowane yini like brightening burning light. A gefe guda tunanin gida da mahaifinsa kullum yana maƙale a zuciyarsa, but a ganinsa har a lokacin tunaninsa shine ya ba su lokaci da yake ganin idan har ma ba su neme shi ba, shi zai koma musu a lokacin da zai ga duk wasu shirye-shirye na korar Hauwa daga gidan zai gama shi. Har aka shekara guda da watanni da haihuwarka, babu wanda ya san duniyar da Rafiq ya shiga. Wayoyinsa idan aka kira ba a samu, an bi sawunsa ƙasar ana tunanin ko wani abu ya same shi, ba a same shi ba, sai labarin tafiyarsa birnin Washington aka samu. Ran Alhaji Zakar ya sake ɓaci a lokacin da ya fahimci nufin Rafiq, ya yanke hukuncin babu ruwansa da shi daga nan har zuwa ranar da zai dawo. A wannan ɗan tsakani da aka samu na haihuwarka al'amura suka yi ta faruwa, ni ma nawa gefen Allah ya karɓi rayuwar mai gidana. Hatsari ya rintsa da su a hanyarsu ta zuwa Lagos. Hauwa da kai har a lokacin kuna gidan kakanninka. Duk da a farkon dawowa ta gida na so ku dawo gurina mu zauna tare a gidanmu tun bayan da na gama iddata. But yadda Alhaji Zakar da iyalansa suka tsaya kan al'amuranku da kunya irin ta Bafulatani ya sa sai na kasa ma fitowa na faɗi abun da ke raina. Haka na yi ta zuba ido kullum a gurina kake wuni. Har Hauwa suka fara ƙoƙarin yin exam, zuwanta bai daidaita ba. Sai Maimunatu kaɗai take zuwa wasu lokuta kuma saboda damuwar da take ciki ya fara affecting tunaninta. A wata rana Talata da rana bayan sun dawo daga hospital, suna zaune a falo, Maimunatu na bawa Hajiya labarin matsalar da doctor ya ce za ta iya samu nan gaba kaɗan idan ma bata rage wa kanta damuwa ba. Hajiya tana mata nasihar ta mai da komai ba komai ba. Suka tsinkayi sallama daga bakin entrance. Shiru duka suka ɗauka. Maimunatu na kallon Hajiya cikin tsananin mamaki ta ce, "Hajiya, kamar muryar yara ko?" Kallon ta Hajiya ta yi tana haɗe rai ta ce, "Ban sani ba, sai dai kan ki duba ki gani." Hauwa ta shiga ruɗani da tunanin anya shi ɗin ne da gaske, tunda dai gaba ɗaya lokacin ya tafi da tunanin ba za ta sake ganin shi ba. Maimunatu ta daure ta amsa sallamar tun kafin ta je ta duba a bashi izinin shigowa ya bayyana. Yana sanye cikin shiga ta alfarma ɗan gayu da shi, ya haɗe cikin wani ɗanyen suit mai matuƙar tsada da ya fito daga kamfanin Armani. Duk wanda ya kalle shi dole ya sake don yadda ya dawo tun daga kan tsarin outfit da gyaran kanshi kamar ma bature. Gaba ɗayansa kallonsa suke yi da wani irin mamaki da ma ya ƙara wani kalan yanayi. Yana raye a cikin duniyar nan dama fuskarsa babu wanda ya kasa shaida ta, tunda shi ɗin ba baƙo ba ne, bare ma a ce sun kasa tantance shin shi ne ko ba shi ba. Ya tsaya gaban Hajiya yana niyyar durƙusawa ya sake tabbatar musu da shi ɗin lallai Rafiq ɗin ne da gaske. To amma yanayin sauyawar da ya yi da irin tufafin da ke jikinsa ya sa suke ta bin shi da kallo. Shi kam tun da ya shigo babu wanda ya kalla a cikinsu. Maimunatu fuskarta a ɗaure kamar ma wanda ya gamo da mutuwa da ya ganta. Kansa a ƙasa tun da ya durƙusa ya kasa magana. Yanayin yadda ya yi shi zai tabbatar maka da duk wani mai ido lallai ya aikata gagarumin laifi da yake son ma neman yafiya. But kamar yadda ya rasa baki haka ya yi ta zama da sunkuyan kai, ya kasa ɗagowa bare ma ya fuskance ta. Hajiya da duk wanda yake cikin falon gaba ɗaya sai kallonsa suke, babu wanda ya iya magana har ma bayan wani lokaci sannan Hajiya ta jinjina kai ta ce, "Rafiq, idonka kenan? Idonka kenan nake kallo a gabana? Anya kana son gamawa da duniyar nan lafiya? Kana buƙatar albarka kuwa?" Ya sake sunkuyar da kai kamar ma zai tsaga ƙasa ya shige ciki. Cikin dauriyar muryarsa na wani irin karkarwa ya ce, "Ki gafarce ni Hajiyata, wallahi ba a san raina na aikata haka ba, ki haƙuri ki." Bai ƙarasa ba ta dakatar da shi cikin faɗa-faɗa. "Rafiq, baka da bakin da zaka nemi yafiyata tun da wuri kuma ma muna shaidar juna. Maza maza ka tashi ka fice min a gida kafin na saɓa maka."
Sauri riko kafafuwan ta yi, Hajiya ta lumshe idanuwa ta buɗe tana ɗan janye kafafuwanta. Ya sake rikowa sosai, muryarsa na ci gaba da rawa, ya ce, "Dan Allah Hajiya, Hajiya ta, ki gafarce ni, wallahi na tuba." "Baka ga komai ba Rafik, me zai kai ka saurin neman yafiya? Mu laifin me ma muka yi maka da zaka nemi gafarar mu? Mu da muka yi laifi mu ya kamata mu nemi gafarar ka ko yafiyarka, saboda mun yanke hukunci ba tare da tunanin abin da gaba za ta haifar ba. Da a ce tun farko mun tsaya mun yi tunani, da haka duk ma bata faru ba. Amma tun da kai muka yi wa ba daidai ba, ka yi haƙuri ka gafarce mu, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba." Tana kaiwa nan ta sauko daga saman kujera ta yi tsuguno akan kafafuwanta tana kallon sa ta ce, "Muna fata za ka yafe mana laifukan da muka yi maka, muna sane da wanda ma ba mu sani ba." Wani irin kunya ce ta dabaibaye shi, ya kasa kwaikwayon motsi a gurin bare ma yayi wani magana. Hajiya cikin fusata ta banka masa rara ta ce, "Da kai nake, isasshe uban mutane. Idan ma ban da rashin kunya irin taka Rafik, har ma kana da idan ma da zaka kalle mu? Bayan tarin kunyar da ka samu ji, yanzu ka ɗauko jiki mu yafe maka? Idan ma mun ce mun yafe, to sai kuma a yaya?" Shiru yayi bai yi magana ba. Hajiya ta ci gaba da faɗa son ranta, ta inda ma take shiga ba ta nan take fita ba. Hauwa tun da ya shigo take jin gabanta na faɗuwa, ta kalle su duka hankalinta duka a hankali ta sunkuya ta ɗauki ‘yan kayanta ta bar falon. Hajiya ta bi ta da kallon tausayi bayan ta dawo da kanta kan Rafik da ya yi wani irin kicin kicin ta ce, "Sai ka wuce ai ka ga yaron, ka kuma tabbatar ka ba ta haƙuri abubuwan da suka faru a baya. Yanzu kam dai ka yi kaɗan ka ce yaron nan ba jikinka ba ne." A karon farko ya ɗago yana kallon Hajiya da ta haɗe girar sama da na ƙasa ta ce, "Hajiya, ni kuma me zai haɗa ni da yaro?" Yatsunta ta ware tana zaginsa ta ce, "Za ka tashi ka je koko sai na saɓar maka? Ku ji min fitsararren yaro, to dan ubanka idan ma baka sani ba, abinda kowa yake hangowa a fuskar yaron nake son ka gani da idanuwanka. Kuma ma bari ma ka ji na sake faɗa maka, kamar yadda kowa ya gani ya tabbatar yaron nan jininka ne yake gudu a jikinsa. Kaf faɗin duniyar nan ban ga wanda za a kira da ubansa bayan kai ba. Tashi ka wuce ka bani guri, idan ma ka ƙi kuma salin alin maza wuce ka bar min gida, ba ma sai ka ba ma kanka wahala ba. Daga cikin biyu ka zaɓi ɗaya." Ta ƙarshe magana tana nuna masa hanya. Girgiza kai yayi cikin bayyanannen ɓacin rai, zai yi magana ta sake tarar numfashinsa. "Ka wuce na ce ka gansu, ni ban buƙaci ma jin komai daga bakinka ba." Bisa dole ya tashi ya bi bayan Hauwa cikin bin umarnin mahaifiyarsa. Shi kan ma ba dan plans ɗinsa na son rabawa Hauwa da gidan da ya kullo ba, da baya so ma ya ruining ɗinsa, da bai ma ga abun da zai sa ma ya je ba. Wannan shine dalilin da ya sa ya yi masa jagoranci zuwa ɗakin Hajiya, inda yake tsammanin nan ta shiga. A saman bed ɗin mahaifiyar tasa ya hango ta zaune ta zuba wa guri ɗaya ido, ko kiftawa ba ta iya yi. Kana gefenta a kwance kai kake kana bacci cikin kwanciyar hankali. Da ganin ta kasan tana cikin tsananin damuwa, but bata san ma wane ne ya kamata ma ta fito ta faɗawa ba, har ma ya ƙaraci kallonta bata sani ba. Sai da ya shigo cikin room ɗin kafin nan ta farga ta san wane ne kuma menene a kusa da ita. Saurin miƙewa ta yi tsaye tana ja da baya liƙe like dai ta ga wani abu na cutarwa kusa da ita. Kaɗan ya kalle ta ya ɗauke kansa a kanta, ya ci gaba da takawa har ya ƙarasa inda take tsaye kamar ma wacce ke jiran a ce ƙyat ta zura a guje. Ta ci gaba da matsawa tana saita entrance da zai kai ta waje. Still dai ya sake taɓe baki ba tare da ya sake kallon ta ba ya fara magana. "Me yasa kike da tsananin taurin kai ne? Bayan duk maganganun da muka yi da ke a baya, na yi tsammanin zuwa yanzu da kika tabbatar wa kanki nan ɗin ba gidan mahaifinki ba ne, zan zo na iske kin koma naku gidan. But sai na gama ashe ma baki zuciya ba, kina nan still." A karon farko ta ɗago ta kalle shi, bata ce masa komai ba, ta ɗauke kanta daga gare shi. Hararanta yana taɓe bakin. "Hakan ya yi miki kyau, but kamar dai yadda kika ga na dawo a yanzu, ina so ki sa wa ranki lokacin barinki gidan nan ne yayi. Cause ni ban ga amfanin zamanki a ƙarƙashin inuwar mahaifina ba. Ko muna da wata alaƙa ne kuma bayan wancan ta baya?" Sake ɗaga kai ta yi ta kalle shi, suka haɗa ido yana jifanta da wani mugun kallo. Juyawa ta tana kallon bebinta da yake motsawa alaman yana son tashi. Dakatawa shi ma Rafiq ɗin yayi da zancen da yake har sai da ma ya ga yaron ma bai tashi ba, sannan ya juya zai fice daga ɗakin, muryar Hauwa ta dakatar da shi.
Duk abin da ka ce na ji, but har yanzu maganar kawai dai kake yi, babu evidence. Idan ma dan kana ganin ba zan iya barin muku gida ba ne kake tunanin, ina so ka cire wannan a ranka. Insha Allah zan tafi, ko ba a binne kurwata a nan ba, bare ma ka ce na zauna muku, balantana ma ka ce na zan zauna muku a gida. Wani irin juyowa yana murmushi da gefen bakin sai ta koyi dawo gabanta. Kika ce menene? Ba a binne ruhinki ba ko? Idan ma shi ɗin aka rufe a gidanmu to ba zan Idan ba shi ɗin ne aka rufe a gidanmu ba, to zaman menene kike ci gaba da yi daga lokacin da na furta cewa na yanke alaƙar da ke tsakaninmu? Why don't you leave us? Hmm? Ya ƙara shi magana yana zara ido da ɗagawar sauti. Murmushi ta yi mai ciwo, "Wannan kuma ba ruwanka ba ne. Zamana ko tafiyata duk ba su shafi mutum ba. Sun shafe ni, 'cause nan gidanmu ne, kuma gidan mahaifina ne asali. Me zai sa ke ba za ki gwada komawa naki asalin ba? Hmm? Ki jaraba mana ki koma gidanku ki zauna." Kallonsa ta sake yi, ya ɗaga mata gira ɗaya. "Eh, I mean it. Ki gwada mana." Sauke kai ta yi ƙasa bata ce komai ba, sai dai kan ta ji ƙirjinta ya fara zafi. Rafiq cikin wani irin murya ya ce, "I knew ba za ki taɓa iyawa ba. Wannan gidan naku dai mai kama da village graveyard, babu yadda ma za a yi na yadda za ki iya komawa cikin shi." Ya yi mata murmushi yana shafar sumar kansa, a ɗan fusace ta kalle shi. "Kada ka sake ko da wasa ka zagar min asalina. Gidanmu it is for us, ni da ‘yan uwana da shi muke alfahari. Haka kuma naku it is yours. So kowa ma ya zauna iya matsayinsa. Ni ban ce ka zagar min asali ba, kuma ma na ga ai nan ɗin da kake magana ba ni na zaunar da kaina ba. Wane ne zaunar da ke idan ma ba son duniya ba? Gidanku a yanzu ba za ki iya rayuwar cikinsa ba, saboda kin ga duniya kin shiga inda ya fi naku. Me zai sa ma ki koma can? Ko ba haka ba ne? Ai shi ne kawai dalilin ki ko?" "Ba haka ba ne. Amma idan amsar kake nema, kana iya zuwa gurin mahaifiyarka ka tambaye ta dalilin da ya sa na kasa tafiya har yanzu nake zaune muku a gida." A fusace tana kaiwa nan ta juya ta yi hanyar fita. Da sauri ya riƙo hannuwanta kamar ma wacce ake dannawa pause. Ta kame a guri guda da mugun mamakinsa. "Baki isa ki faɗa min wannan maganar na bari ki fita ba. Da ke nake yi, so ba ruwan hajiya ta a ciki. Tun da ke kika fara, dole ke za ki ƙarasa." "Sake min hannu." "Ba zan sake ba, sai kin faɗa min abin da nake son ji." "Rafiq, ka sake min hannu." "Ba zan sake ba. Na ce ka sake." Ya maimaita, "Ba zan sake ba." Bai ƙarasa faɗa ba tana juyowa ta wanke shi da lafiyayyen mari, idanuwanta cike tab da hawayen kunci, but sai ta kasa furta ko e. Shi kansa a bazata ya ji marin ya sauka saman kyakkyawan fuskar shi. Cikin wani irin ɓacin rai yana kallon ta ce, "Ni kika mara?" Bata ɗago ta kalle shi ba, bata juya da sauri, bata ɗago ta kalle shi ba, ta juya da sauri ta ɗauki ɗanta ta saka a kafaɗarta za ta fice a ɗakin. Yayi saurin sake taran gabanta. "Ni kika mara, Hauwa?" Still dai bata ɗago ba, zuwa lokacin hawaye sun fara sauko mata. Cikin wani irin mutuwar zuciya da na gangar jiki ta ce, "Ka bani hanya na wuce." Ta babbar magana. Ɗan mace kenan wanda kuke saurara daga bakin ni Sadiq Namiji wani wanda ya samu rubutu daga Hauwa H. Saboda haka, kamar yadda na sanar da ku cewa sunan labarin Ɗan Mace, na san cewa ya ɗan yi jinkiri, amma yanzu bai ƙara jinkiri saboda littafin Hamda kuma mun kammala. To bari mu gani dai ya yake, shi ma za ku karɓe shi hannu biyu kamar yadda ku karɓi sauran koko a'a. Ni dai ina iya ce muku Ɗan Mace anan ya dakata, littafi na 8. A littafi na 9 za ku ji yadda abubuwan za su kasance kamar kullum da koyaushe. Sai mun haɗa littafi na 9 ɗin nan jin yadda za ta kasance. Amma labarin nan yana da ababe na ban mamaki da kuma rikitarwa wanda kuma yake faruwa a cikin mu baki ɗaya. Saboda haka bayan mun yi nisa, ni ma ina da saƙon da zan isar muku wanda kuma irin shi ne a cikin kuma labarin. Duka dai ku ci gaba da bibiya ta don jin yadda abun za ta kasance. Bana cewa mace kawai ba, kuma ina nufin jinsin mata kaɗai ba, wato har da ma mazan duka, ku zo mu je.